Zawarci littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin zawarci littafi na uku za ku sa daga baki Abubakar Sadiq namiji. Yayin da littafi na biyu muka dakata daidai inda Umma da Rehana suna ji suna gani duka abin da aka ba su 20,000. Kuma ranar da aka ba su kufin ranar goggo ta ce su tashi su bar mata gida babu kautawa. Alhaji Allah sarki rayuwa, Allah sarki. A haka Raihana suna je suna gani suka tattara ya nasu ya nasu suka bar gidan. Cikin unguwa suka samu wani gidan haya wanda ɗakuna ne sun kai 20 a gidan. Suka kama haya ɗaki ɗaya kuma a gidan kewaye biyu ne. Ranar dai Raihana ta yi kuka kamar ranta zai fita, ga kukan maraici da wulakanci da aka musu, ga kuma kukan zawarci. To wannan zama nasu ya zai kaya ne ɗan uwa? A gurin muka dakata. Idan ba na manta ba, Hindatu ke ce dai kike damuna. A wurin muka dakata ne ko na manta? To shikenan, in ma na manta to ai haƙuri. Wannan kenan. To mu da masoyanmu group, ku taho a hankali ba tare da sauri ba. Mu ci gaba da labarin kai tsaye kawai. To a gidan da su Raihana suka kama haya, kowa dai ya san yadda rayuwar gidan haya take, bare kuma an ce ɗakuna ne sun fi 20 kuma toilet guda biyu ne. Ga matan aure, ga mazan aure, ga yara, ga tsofaffi, ga kuma zawarawa, ga 'yan mata. Turƙa shi. Tun safe gidan ya motsa da babba da yaro. Layi ne kowa ya jera a bakin toilet, masu son wanka su tafi kasuwa suna yi, masu son fitsari ko kayan bayan gida duk dai ga su nan sun haɗu haikatan haikatan. Raihana kashi ne ya dame ta, amma hankalinta ya tashi don ta hango kawai saura kusan mutum 11 a gabanta, kuma abun nasu da gayya suke, don idan kana jin haushin wanda yake bin ka layi, idan ka shiga ba ka fito da wuri ba. Wani matashi ne wanda ya auren farko ba da dadewa ba, bayan wata mata ta fito daga toilet ya ɗauki bokitin ruwan shi ya shiga da alama wanka zai yi, sai da ya daɗe sosai bayan ya gama wanka ya samu wurin shi ya zaunawar shi abun shi. Su Raihana suna nan tsaye suna bin layi, sai ga 'yar matar shi da bokitin ruwan da ta zo ta karkata su ta shige. Mutane marasa haƙuri suka fara magana, wannan ai zalunci ne, ɗaukar alhaki ne, in banda iskanci sai ka gama abin da kake ita ba ta bi layi ba, sai dai kawai ta zo ta shiga wanka. A daidai lokacin da mijinta ya fito daga toilet in ya ce ai layi na bi mata, saboda haka duk wanda ya isa ya leƙa mishi mata tana wanka. Wani ya ce kai dai ɗan iska ne wallahi, kai dan ma baka jin kunya kana wanka har waccan yarinyar ta zo ta ganka baka ji kunya ba. Dariya ya sannan ya ce gani kuma har nawa ta ga wanda ya fi wannan wanda ta gani yanzu ma da gani dai dan duniya ne, saboda haka ya shiga rattafo magana marasa amfani kawai surfa su yake yi ba kakkauta. Na ɗan jawo hankali na na maida kansu. Raihana dai dukar da kanta ta yi ƙasa, haka ya ci gaba da batsar shi. A ran da Raihana kuwa cewa ta yi, to fa dama shine gidan haya yake, Allah ka rufa mana asiri da haya, ina mu amfani. Haka ya ta iskancin shi har matar shi ta gama wanka ta fito, ya dafa kafaɗar ta suka wuce ɗaki. Haka layi ya ci gaba da ja har ya zo kan Raihana, ta shiga ta yi abin da za ta yi ta fito ta nufi ɗakin su. Tana shiga ɗaki ta samu Umma zaune ta zubga tagumi, ta ce Umma, Umma ɗago kai ta kalle ta ba tare da ta yi magana ba. Raihana ta ce gaskiya wannan zama baya yiwuwa, ki tashi Umma mu nemi mafita. Dariya Umma ta yi sannan ta ce Raihana har kin gaji? Ko ka Raihana ta fara ta ce Umma na ga ta kaina, na rantse da Allah ko kashin da na yi a leda, kashi ne a leda na jefar matsayi kamar wata inyamura. Don wallahi wannan masan bana iya hawan shi. Umma ji ne idan na hau kamar zan fada, don girman Allah kawai mu dai mu koma gidan wani, mu canza gida, mu koma koda gidanku ne Umma, don Allah. Umma ta ce kin rufa makanki asiri. Dariya Umma ta yi sannan ta ce Raihana har kin gaji? Kuka Raihana ta fara tana cewa Umma na ga ta kaina, na rantse da Allah ko kashin da na yi a leda na yi na jefa masai kamar wata inyamura, don wallahi wannan masan ba na iya hawan shi Umma, ji ne idan na hau kamar zan fada, don girman Allah kawai mu dai koma gidanku.
Umma ta ce, ki rufa ma kanki asiri, zaman gidanmu baya yiwuwa a wurinki. Dan nima ina da yayye wanda ba su da aure, kuma ɗaki ɗaya ne gare mu. Haƙuri ki zo mu nemi mafita, wato sana'a, don mu samu abin da za mu riƙa biyan haya. Zama Raihana ta yi, sannan Umma ta ce, na ga tun da gidan nan yana da yawa, shawara ɗaya, mu yi ƙoƙari mu riƙa tashi tun sassafe mu yi abin da za mu yi kafin su tashi. Raihana ta ce to. Yinin ranar dai haka suka yi ni suna tattaunawa don ganin samun mafita a rayuwarsu. Kwanan su Raihana 3 da komawa gidan haya suka fara sana'a don biyan kuɗin haya da kuma samun abin da za su ci. Da safe Umma tana yin koko da ƙosai, haka ake shigowa cikin gida ana saye. Da rana kuma ta yi shinkafa, wake da mai da yajin. Raihana take fita da shi a nan ƙofar gida ta yi ta talla. Babu laifi gaskiya ana saye sosai, don duk abin da ka gyara na sana'a to insha Allahu zai samu shiga in dai ka yi shi a tsaftace. Raihana zaune a wurin siyar da abincinta ta yi jugum tana tunanin rayuwa. Ta ji ana ta magana, ta ɗago kanta don ganin mai mata magana. Raihana ta ce, sannu da sannu. Murmushi ta yi sannan ta ce, da gani dai baki gane ni ba, Raihana. Murmushi Raihana ta yi sannan ta ce, ai na ga kamar na san fuskar, amma ta shige ni duhu. Yaron da take riƙe da shi a hannu tana cewa, mama, dan Allah ki sai min abincin nan. Raihana mai da kallonta ta yi wurin yaron da yake magana, ita kuma ta ce, to zan saya maka, jira. Raihana ta kalle ta ce, dan Allah dan ba ni haske mana. Ta ce mata, Zulaiha ce. Raihana ta ce, wace Zulaiha? Ta ce, baki gane ni ba, ni ce fa Zulaiha Sani. Idanuwa idanuwa Raihana ta zaro ta ce, Zulaiha ke ce haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ta miƙe ta zuba ma yaron abinci ta bashi, ita kuma Zulaiha ta sauko na goyen ta ajiye shi, suka fara cin abinci. Zulaiha ta kalli Raihana ta ce, gaskiya ƙawata ki gode ma Allah, ke kina cikin rufin asirin rayuwa. Raihana ta ce, to alhamdulillah. Amma a ran Raihana cewa ta, yarinya baki san yadda nake a rayuwar yanzu ba, da baki faɗi wannan magana ba. Ni zama ma babu miji ya ishe ni, zama ba aure shine damuwa ta. Duk macen da ta san ciwon kanta tana can ta rungumi dan mijinta suna rufa ma kansu asiri, ya fi musu albarka. Amma ni hauka da kuruciya ya sa na mai da kaina zawara, dan ma ban ne wata rayuwar aure bata shiga tsakanina da Aminu ba. Bari in ƙara tantance daɗin aure da rashin sa. Maganar Zulaiha ta katse mata tunani. Zulaiha ta ce, Raihana, baki cewa ya kika ganni nan, baki tambaya ta? Raihana ta ce, ai kin san babu ruwana da rayuwa kowa, tawa rayuwar kowa tawa nake yi, kuma in zan samu mafita nake nema, amma in ba zan samu mafita ba, ba ruwana da cewa komai. Maganar Zulaiha ta katse mata tunani. Zulaiha ta ce, Raihana, baki cewa Zulaiha ta fara kuka ta ce, baki cewa ina mijina? Raihana ta ce, na san yana nan lafiya ƙalau. Zulaiha ta ce, ai kina gani na kin san ban da aure, tunda ke kanki gashi kin kasa gane ni. Raihana ta ce, dan ban gane ki ba sai kawai aka ce baki da aure? Kika san ko kyau kika ƙara? Dariya Zulaiha ta yi sannan ta ce, lallai kin raina ma kanki hankali. Raihana ta ce, to Allah ya baki haƙuri. Zulaiha ta ce, Raihana, ina cikin matsala, ina cikin damuwa, ina cikin tsananin rayuwa, ina cikin bala'i, ina cikin masifa. Subhanallahi Raihana, duk miyagun waɗannan kalmomin kike jifan kanki da su. Wannan mugun alkaba'i a rayuwarki ki daina furta shi. Kowane lokaci bawa ya riƙa dangana alkhairi da rayuwar shi. Duk yadda kika ga kina cikin ukuba ta rayuwa, wallahi wani ya fi ki shiga irin wannan. Zale wani makoko ya zo ya tokare mata zuciya, ta ce, wayyo Allah na, na bani na lalace. Zulaihatu, baki san bakin cikin da nake ciki ba, shi yasa da baki ce wani ya fi ni ba. Raihana ta ce, ki rufa mana asiri dan Allah, a bakin titi muke, kada ki tura ki tara mana mutane. Duk wanda kika gani a duniya kowa yana da matsala, sai dai ta wani ta fita wani. Amma idan kowa ya ce zai fito ya yi kukan haƙiƙa, kukan mutane da ya sa da ya sa duniya ta rikice tamkar wadda yaƙi ake yi. Zulaiha ta ce, ke rufa ma kanki asiri, duk faɗin duniyan nan na fi kowa shiga masifa. Zulaiha ta ƙara shi magana tana kuka. Baki Raihana ta saki tana kallon ta, ita abun ma dariya ya so ya bata, amma ta kanne. Zulaiha ta ce, saboda haka abokin kuka shi ake faɗa wa mutuwa. Yau ina nan sai abincinki ya ƙare, mu je gidanku Ina son magana da ke. Murmushi Raihana ta yi sannan ta ce to. Suna nan zaune har abincin Raihana ya ƙare, sannan suka tattara suka tafi gida. Suna shiga ɗakin su, Raihana wata ya mutsatsiyar tabarma ta shimfiɗa musu suka zauna. Umma ce ta shigo ɗakin bayan sun gaisa da Zulaiha, ta ce za ta shiga makota ta yi musu barka da haihuwa. Raihana da Zulaiha suka yi mata fatan dawowa lafiya, sannan ta fito daga ɗakin. Zulaiha ta sake matsowa kusa da Raihana ta ce ina jin alhaki ne yake bibiya ta, bari in baki labarin gidan aure na. Raihana ta matso kusa da ita sannan ta ce ina sauraren ki. Zulaiha ta fara magana a cikin garin Abuja. To ku kasance tare da ni da Zulaihat tare da Raihana domin jin wannan labari mai ɗan karan daɗi, wato mai suna Zawarci a Abuja. Gida na ƙayataccen gida ne, babu abun da na nema a gidan mijina na rasa. Mijina kullum baya da buri da ya wuce ya ga ya kyautata min, bai da burin da ya wuce ya ga ina cikin farin ciki. Mutum ne mai rufin asiri kuma yana da taimaka wa mutane da ƙoƙari wurin ganin ya fidda hakkin iyalansa. Kin san wani lokaci mu mata muna da namu halin da zarar mun ga mun wadatu iskanci sai abin da ya gaba, amma ban ce kowa ba. Ni dai Zulaiha haka tawa rayuwar ta kasance, shi yasa wasu mazan ke cewa idan daɗi yayi wa mace yawa take take yin abin da ta ga dama. To zuwa na Abuja, duk lokacin da mijina ya dawo daga aiki zai ɗauke ni ɗan zagaya da ni in ga gari, saboda na ce mishi ina son gani cikin garin Abuja yana burge ni. Wannan dalili yasa yake fita da ni don nima in ga yadda duniyar Abuja take. Zama muke mai daɗi da shi. Wata rana na ce mishi zan ɗan riƙa shiga makota don idan ya tafi kafin ya dawo ina yin kewa sosai, kasancewar shi mutum ne mai haƙuri da kuma ƙoƙarin ganin ya fita hakkin iyalinsa, yasa ya amince da buƙatata. Gidan wata Hajiya Sakina wanda na ga duk yawancin matan unguwar a gidanta suke zuwa, saboda haka ni ma ina fita gidanta na fara shiga. Lokacin da na je na tadda gidan cike da mata kamar ana koya musu darasi, saboda haka ni ma sallama ne na shiga. Bayan gaisuwa na gabatar da kaina a wurin Hajiya. Ta nuna min jin daɗinta, ni kuma na ɗan zauna na wani lokaci. Sai da na tashi zan tafi, Hajiya ta tashi ta shigo ɗakinta ta ɗauko man wani maganin mata ta ce min ga wannan. Na ce to godiya nake yi. Ta yi man bayanin duk yadda zan yi amfani da shi, ta kuma ƙara da cewa idan har na riƙe wannan na wuce ƙarfin wulaƙanci a wurin mijina. Haka ne ya godiya sannan na dawo gida. Ina zuwa yadda Hajiya ta man bayani aka na aiwatar da maganin nan. Aiko magani na ga amfanin shi. Gari na wayewa na koma gidan Hajiya na yi godiya, sannan kuma na ce nawa ake sayarwa? Ta faɗa min. Na ce to ai ni bani da kuɗin saye, saboda ya kuɗin da ta faɗa min yana da yawa. Dariya Hajiya ta yi sannan ta ce ai da wannan zaki kama mijinki, duk matar da kika ga tana hawa katuwar mota tana jin daɗin ta, wannan shine mutunci a gidan aure. Hajiya ta ce zauna a yi lecture yau da ke. Abin da karatun Hajiya yake nunawa mace, idan har mijinta yana jin daɗin kwanciya da ita, haƙiƙa ta riƙa ja mishi aji, sannan kuma ta riƙa ja mishi aji, sannan kuma ta rinƙa nunawa sai ya biya kuɗi. Duk wacce take son zama ƙasaitacciyar mace wanda take so a dama da ita a duniyar ƙasaitattun mata, za ta samu ita ma ta fito sama. Maimakon Hajiya ta koya mana abin arziki, sai ta koya mana abin da zai wahalar da rayuwarmu. Ni ko na ce ai duk abin da zai zama maka alkhairi ka san shi, kuma ido ba mudu ba ya san kima. Karatun Hajiya kullum ya kasance shine abun yadda za a yi a kwalkwalo kuɗi a wurin miji. Haka shine huɗubarta a kodayaushe akan matan da take tara. Wannan hali na ɗauke shi kaf a kaina. Kin san duk abin da aka koya maka sai ka yi zarra. Wannan huɗubar ta zauna min kaf a cikin kai, saboda haka a gidana shi kanshi mijina ya san na canza. Sannan ga wani yawo da na gane, sai na ci gayuna, sannan zan ɗauki mota in fita lokacin da nake so, in dawo lokacin da na ga dama. Wannan abu ya damu mijina. Lokaci da ya zaunar da ni ya man nasiha, abin da na ce mishi nan bariki ne, saboda haka kuma tun da ya kawo ni sai dai ya yi haƙuri. Haka na ci gaba da kutsawa cikin Abuja, kullum ido na ƙara buɗewa yake, iskanci sai abun da ya gaba. Ganin haka yasa ya ce min in shirya mu je gida. A nan Ana neman mu. Na tattaro na biyo shi dan ya ce duk abun da na san zan buƙata in ɗauka saboda za mu daɗe ba mu dawo ba. Na ce to. Haka na tattara duk abun da na san ina so muka yo gida. Bayan mun zo gida na shiga na samu babanmu yana nan. Don haka ya shiga suka gaisa, sannan ya zaro takarda daga gaban aljihu ya bawa baba. Sannan ya ce ga Zulaiha nan na dawo da ita bisa dalili kaza wa kaza. Kada ta je ta shiga cikin wata rayuwa kuma a ce ni ne sila. Baba ya ba shi haƙuri ya ce a'a, shi kaɗai ya san yadda yake zaune da ni. Sannan ya tashi ya tafiyar shi. Ni kuma huɗubar hajiya na riƙe, ina da kyau da diri zan samu wadda ya fi shi komai ko da an sake ni. Baba ya nuna rashin jin daɗin shi, amma na ce ya yi haƙuri, insha Allah sai na samu wanda ya fi shi komai da komai. Sati na biyu a gida duk abin da nake takama da shi wanda na zo da shi daga Abuja ya ƙare. Rashin kuɗi da rashin abun wanki da wanka ya fara damuna. Yayana yana kiwon kaji, sai sharar ɗakin kaji da wanke musu abun shan ruwa ya dawo kaina saboda tsabar babu da talauci yana bani ₦50 idan na wanke mishi, wato zawarci. Babu daɗi. Na shiga cikin fitina da masifa, don haka wani yana zuwa neman aure na babu bincike babu komai kawai na ce ya turo. Hawaye ya zubo daga idon Zulaiha ta ce Raihana na ci ubana. Raihana dai bata yi magana ba saboda kawai tana kallon Zulaiha bata da hankali. Zulaiha ta ce duk wannan akubar da na sha a gida bayan na yi aure, wannan wanda na aura yana da rufin asiri wanda ya ci da sha bai fi ƙarfi na ba, shi kuma abun da ya haɗa mu ya fi kuka ne da rashin tattali, don idan na toya dankali to ko nama ma zan zubar da shi nake. Idan na yi wanka da sabulu so ɗaya ba na ƙara amfani da shi sai dai in buɗe sabo. Iskanci da iri-iri nake yi ba ƙaƙƙautawa. A haka dai muka daddafa har na haihu ɗaya. Bayan na haihu iskanci ya ci uban na da. Idan ya kawo man famfas sai in ɗauki in sayar ga shigen makwabta babu ƙaƙƙauta. Ba na zama gida, wannan abun yana masa ciwo iya ciwo, ga rashin kunya tare da rashin girmama shi. Tsakanina da 'ya'yan shi sai zagi sai tsunawa, yana nuna min rashin jin daɗin hakan, amma don na san baya so kullum sai na yi. Muna cikin haka ne wata makociyar mu ta kira shi ta ce mishi ta ga yana ƙoƙarin kyautata min amma bana godewa, saboda haka ya zo ta bashi ɗiyarta. Ta ƙara da cewa ai duk macen da ƙoshi ya yi mata yawa iskancin da take baya sai dai gaba. Shi yasa maza da dama suke tafiya su auro 'yar ƙauye, duk abin da za ta ba miji sai ta rusuna, sannan kuma ga biyayya. Amma su matan binni sai rainin hankali da girman kai, kaman kullum a salon yi maka rashin kunya, yau da na gobe daban na jiya daban. To haka ya amince da buƙatar ta. Haka aka tsayar da lokacin aure, aka ɗaura mishi aure da ita. Haƙiƙa na yi tashin hankali, na yi bala'i, na yi masifa, amma duka fa a banza. Tana shigowa babu sanya ta ci gaba da kyautata mishi. Ladabi biyayya aka bani da haukan banza. Ina da ciki na biyu na kama matar shi na yi mata shegen duka, yana dawowa shi ma na rufe shi da masifa. Haka ya gaji da bala'i na ya sake ni saki ɗaya. Na ce mishi sai na samu wanda ya fi shi, ya ce man baya bakin ciki. Allah ya bani in ma a wuri shugaban ƙasa baya min hasada. Haka na dawo gida ga mahaifiyata babu rai, matar babana baba. Baba ya ce mata tunda abun iskanci ne abuna miyar gidanmu kada a ƙara sanya mata gishiri, ya haramta gishiri domin na ci ubana. Zawarci na azabta da shi. Raihana wahala ta ishe ni, na rasa inda zan saka rayuwata. Ajiyar zuciya Raihana ta yi sannan ta ce ke ma banda abunki sai a sake ki kuma sai ki kwaso ‘'ya'ya jagwal jagwal ki taho. Wannan rayuwar babu wanda yake son ɗan wani. Shawara ɗaya da zan baki, yaran nan ki mayar da su wurin ubansu. Ki ma ji da kanki, ko Allah ya fita mana, ko Allah zai fito mana da mazaje mu yi auren mu. Zulaiha ta ce to zan mayar da su. Raihana ta ce to yanzu shi ina tsohon mijin naki na Abuja? Zulaiha ta ce yana can kuma har yanzu bai aure ba. Raihana ta ce me yasa ba za ki koma wurin shi ba? Ta ce ai baya kira na. Raihana ta ce kina da nambar shi? Ta ce ban da ita. Raihana ta ce yanzu dai ki fara mai da yaran nan wurin ubansu, tunda duk maza ne sai mu san mafita. Zulaiha ta ce to.
Haka suka yi ta ‘'yar firarsu. Daga baya ta tashi ta goya yaranta, ta kama hannun ɗayan ta yi ma Raihana sai an jima. A bakin zauren gidan su Raihana ta raka ta, sannan ta dawo. Raihana ta dawo gida tana ta nunin wannan irin hauka na Zulaiha. Tsaki ta yi, sannan ta yi alwala don an kira sallar magariba. Allah ya sa mu dace. Raihana tana shiga ɗaki zan ta a gefen katifa, hawaye ya ci gaba da ambaliya daga cikin idanuwanta. Kuka take sosai tana adda Allah Ubangiji ya bata miji ta aure, wannan masifa ta ishe ta. Shi wai da tana da ƙanne ya za ta yi kenan? Lallai ma lallai da ba ƙaramin raini za su yi mata ba. Kana cin gashin kanka amma ka dawo gida sai abun da aka kasa aka baka. Kai, wannan rayuwa, wannan wace irin rayuwa ce? Amma ita Zulaiha Allah ya bata dama amma ta yi sakaci, kuma ta tashi ta kwaso yara jagwal jagwal. To banda hawan banda wautanta, ina ma za ta wuce a sota. Hawaye ta goge, sannan ta miƙe ta fara sallah. Raihana tana cikin sallah ta jiyo gida kiɗime, wasu na salati, wasu kuma suna cewa gara da aka yi haka, wasu kuma kamar dai suna ɗan kuka. Raihana ita kuma tana gama sallah ta dawo bakin ƙofar ɗakin su, ta cika labule, ta ɗaga labule don tabbatar da abin da ta ji gaskiya ne. Lallai kunnenta gaskiya ya jiyo mata, wato an siyar da wannan gida da suke ciki, kuma ga wanda ya siya gidan tsaye a tsakar gida yana cewa ya ba duk wanda take cikin gidan nan notice daga yanzu zuwa gobe da safe, duk wanda ta kai la'asar a gidan nan to fa za ta ga abin da ba zai yi mata daɗi ba. Ajiyar zuciya Raihana ta yi, sannan ta ja jikinta ta koma saman katifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take faɗi. Raihana a bayyana ta yi magana tana faɗin wannan wace irin rayuwa ce, amma lallai bari Umma ta dawo, dole gidan goggo za mu koma, sai dai duk bala'in da za a yi a yi, don ba su da inda za su zauna. Ta ci gaba da cewa gashi nan mun fa fara 'yar sana'ar mu, muna samun abin da za mu rufa wa kanmu asiri. Wayyo Allah na, ya Allah ka ji kaina, ka rufa man asiri dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taimaka min ka bani miji in yi aure. Wallahi na yi hankali, in Allah ya dana na yi aure ko ban san mijin ba wallahi zama zan yi. Allah ka yaye man hakan nan. Ta sake farkewa da wani irin kuka mai cin zuciya, sannan ta yi magana ƙasa-ƙasa ta ce Allah ka taimaka min kada in mutu ban yi aure ba. Umma ce ta yi sallama ta shigo ɗakin da sauri. Raihana ta goge hawayen idanta tun da ɗakin da duhu Umma ba ta san Raihana tana kuka ba. Umma sannu da zuwa. Umma ta ce yawa. Raihana ta ce kin daɗe ba ki dawo ba. Umma ta ce wallahi. Raihana ta ce kin ji kuma abun da aka zo mana da shi? Umma ta ce me? Umma wai an tada kowa na gidan nan. Umma ta ce bisa wani dalili? Raihan ta ce mai gidan ya siyar, wanda ya siya kuma ya ce kada wanda ta kai mishi la'asar a gida. Ajiyar zuciya Umma ta yi, sannan ta ce Allah ya sa haka shine alkhairi. Raihan ta ce haba Umma, wanda alkhairi kuma, don Allah a tashe mu kina cewa Allah ya sa alkhairi ne. Umma ta ce haba Raihana, da iliminki da hankalinki ya kike abu irin na jahilai? Duk abin da kika ga Ubangiji yayi a rayuwa yana da sila. Jin Umma za ta fara wa'azi, ita kuma tana cikin zafi, don haka kawai ta ce to shikenan, yanzu ina za mu koma kenan in Umma? Umma ta ce mu bari da safe sai mu san na yi. Rayhan ta ce Allah ya ba mu aran rayuwa. Umma ta ce amin. An fara kiran sallah, mu je mu yi sallah ko? Rayhan ta ce ita tana da alwala, buta Umma ta ɗauka ta fito tsakar gida don yin alwala. Gari na wayewa kowa hidimar gabansa yake, masu fita da kayansu don mutanen gida sun ce Alhaji baya da mutunci, don haka gara su tafi kafin a wulaƙanta su. Raihana ta ce ma Umma ko dai mu koma gidan goggo. Umma ta ce haba Raihana, sai ka ce dai karnuka, tun da an kore mu ai sai mu yi haƙuri mu matsa gaba ko Allah ya sa mu dace. Raihana ta ce to. Umma ta ce bara in je in ci giyata mana cigiyar gida ko mun samu, don wannan ɗaukar alhaki ne a ce an bayar da notice daga jiya zuwa yau. Take dai ta fito daga ɗakin tana meta, don yau ko abincin siyarwa ba su ci ba. Haka kowa ya ci gaba da kwashe kayan shi yana fita. Raihana kuma tana ɗaki kwance tana bacci da baya da ma'ana. Umma kuma tun da ta tafi har yanzu bata dawo ba. Raihana tana ɗaki kwance tana bacci, bata san gidan kowa ya gama kwashe kaya ba. Ita kaɗai a ɗaki kwance tana bacci.
Alhaji ne ya shigo gidan da shi da rundunar shi. Ganin ɗakin su Raihana, cikin fushi ya yaye labulen ɗakin ya leƙa. Hango Raihana ya kwance tana bacci, ya ce, "Kam lallai, amma wannan yarinya ta ma raina mana hankali." Wani ya galla maharara, sannan ya ce, "Wancan matar waye?" Ya ce, "Ranka ya daɗe, ba ta da aure." Tsaki ya sannan ya ce, "Waye ubanta?" Aka ce mishi ɗiyar marigayi mai wankin takalmi ne. Alhaji ya ce, "Shirmen banza, maza hau sama ka kware mar ɗakin." Raihana na kwance tana bacci ta ji kwarar kwano sama dan ya ɗan fara cire kwanon, ga kuma rana tana ɗan haskota haɗi da ƙasa ƙasa da ta fara zubowa a kanta. Raihana da sauri ta miƙe tana faɗin, "Lafiya?" Daga waje ‘'yan kwarakon Alhaji suka fara cewa mai gida ne yake da iko abun shi akan abun shi. Raihana ta ce, "To me yasa ake cire kwanon ɗakin?" Alhaji ya ce, "Saboda nawa ne." Raihana ta fito daga ɗakin ta kalli Alhaji ta ce, "Yallaɓai, me yasa sai kwanon ɗakin mu za a cire?" Tsaki yayi sannan ya ce, "Gyara za a yi." Raihan ta ce, "Ok, to bari in kwashe kayan in mayar da su wancan ɗakin." Ta nuna wani ɗaki da hannunta. Alhaji ya ce, "Ke, nan gidan baku da wurin zama, kowa ya tashi, gidana zan sa a rusa mun." Murmushi Rayana ta yi sannan ta ce, "Ai babu komai, za mu zauna a haka. Idan an kawo maka kayan aiki, da ni da umma na sai mu riƙa kular maka da su, kuma ma ba sai ka bayar da kuɗin kula da su ba." Alhaji ya ga lallai Raihana tana neman raina mishi hankali, don haka ya ce a shiga ɗakin su a fiddo kayan su waje waje road kawai da su, don haka babu kakkauta. Raihana ta ce, "Haba bawan Allah, don matsayin annabin rahama kai haƙuri." Wanda ya shiga ɗakin nasu ta kalla ta ce, "Idan har kana son Allah ya kyautata lahirarka, kada ka tona mana asiri a cikin unguwa." Jiran kallon Alhaji ta yi sannan ta ce, "Alhaji, ka rufa mana asiri, kada ka bari a wulaƙanta mu a idon duniya. Dan Allah ya baka arziki, bai kamata ka wulaƙanta wanda baya da shi ba." Hawaye ya zubo daga idanta, ta ci gaba da cewa, "Tun da kai Allah ya baka, kai haƙuri ka tausaya ma wanda baya da shi. Ka rufa mana asiri, kai ma sai Allah ya rufa maka. Za mu tashi, kada ka sa a watsa mana kaya. Umma na tun safe ta tafi neman mana gida, har yanzu bata dawo ba. Na san bata samu ba. Ka yi mana wannan alfarma, sai kai ma Allah ya yi maka. Ka rufa mana asiri, sai Allah ya rufa maka. Idan ka kore mu a nan, ba ma da inda za mu je. Ka ba mu aron gidanka mu zauna na lokaci da muka samu. Alhaji, duk abun da ka samu a nan ka same shi, kuma a nan za ka bar shi. Babu abun da kowa ya zo da shi, kuma duk abun da ka sama a nan babu inda za ka je da shi. Arziki kuma Allah ya ba ku don ku taimaki wanda baya da shi. Idan ka bar mu mun zauna a gidan nan, babu abin da za mu rage ka da shi. Taimako da tausayi shine halin girma." Tunda ta fara magana ta ƙi ta yi shiru bare ta ji abin da Alhaji zai ce, sai ta ci gaba da cewa, "Ka yi mana alfarma, don ba ka san abin da gobe za ta yi ba." Murmushi ta yi sannan ta kalli Alhaji ta ce, "Ka yi haƙuri, insha Allah zuwa gobe za mu tashi." Umma ce ta yi sallama ta shigo ta gaishe da su Alhaji, sannan ta ce ma Raihana, "An samu gidan." Raihana ta ce, "Alhamdulillah." Raihana ta ce, "Alhaji, ka ji ma mun samu." "To mun gode, Allah ya ƙara arziki. Umma, wannan shine sai gidan, wannan shine sai gidan," ta nuna Alhaji. "Ki yi mishi Allah ya sa alkhairi." Umma ta yi ma Alhaji addu'a, Allah ya sa alkhairi, Ubangiji kuma ya sa yawancin rai a tare da mu, ya ƙara tsawon rai. Alhaji ya kasa magana, ko me yasa, ko me yasa oho. Haka su Raihana suka fara cire kayansu don babu wasu abun arziki a ɗakin daga wata lasar cinyayyar katifa sai kayansu na sakawa da tabarma. Haka suka ci gaba da ɗaukar kayansu har suka gama. Raihana ta sake ma Alhaji godiya suka fita daga gidan. Suna fita Alhaji ya ce ma wani biyu suka ga inda za su koma, ya ce to, sannan ya fita daga gidan. Raihana da Umma sun yi yar tafiya sosai tsakaninsu da gidan da suka tashi, sannan suka isa ƙofar gidan da suka koma. Sallama suka yi sannan suka shiga. Wanda yake bin su ta baya yana ganin inda suka shiga sai ya juyo ya dawo gidan da ya bar su Alhajin. Su kuma suna shiga da sallamar su, matar gidan ta fito tana musu ma Umma sannu da zuwa. Bayan sun shiga sun zauna sai matar gidan ta ce, "Wannan fa?" Ta nuna Raihana. Umma ta ce, "Ɗiyata ce." Matar ta ce, "Kai, gaskiya wannan Nana zan kaɗaɗɗiyar ba na zama da ita, wannan ai sai ta kashe man aure." Umma ta ce, "A'a, ba za ta kashe miki aure ba, tana da hankali, ita ta taɓa aure." Matar ta zaro ido ta ce, "Zawara ce?" Umma ta ce, "Eh." Matar ta ce, Kam can ai mai illar kenan, waggaɗiya ai ta Wallahi na ɗauka ke ɗaya ce, amma gaskiya ba na zama da zawara. Ta je ta auro man miji ko kuma ina can sake da baki ta yi ta man lalata da miji. Umma ta ce, subhanallah, Raihana ba haka halinta yake ba. Matar ta ce, ɗan yau ai baka sai da shi tunda ba tare kuke ba. Macen da ta san daɗin namiji kuma lafiyayyar mace kamar wannan a ce miki dutse ce ita da bata buƙatuwa, ta ba ni zama da wannan. Ke tsohuwa, wallahi ban zama da zawara. Ki yi haƙuri. Raihan ta ce, ke dai za mu ba wa haƙuri, amma a kowane lokaci ka kyautata zato ga mutum. Dan an ce miki ni zawara ce, sai aka ce miki ni karuwa ce. Ki ji tsoron Allah kuma ki sauri ki tubar ma Allah, sannan kuma ki nemi gafara in yafe miki. Idan ita shaidar zina girma, dan ita shaidar zina girma gare ta, amma daga gani na sai ki je zan yi, ki ce zan yi lalata da mijinki, kawai dai ki ce bayan tafiyarta kin sake shawara ba za ki zauna da ita ba. Matar ta ce, to na ji ba zan zauna da ita ba, ai gidana ne, ba na uban wani ba ko, saboda haka a tattara a bani kuɗi. To ba mata. Kuma shi ma mai gidan ba nashi ba ne, na wanne ni na siya da kaina, shi ma zama yana yake. Rana ta ce, Allah ya baki haƙuri, abun duk bai kai ga zagi ba. Kallon inda Umma take zaune ta ce, tashi mu je. Umma ta miƙe jiki a sabuge ta bi bayan Raihana suka fita daga gidan. Lallai kan to haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa, haka suka kusa suka tattara nasu nasu suka ci gaba da tafiya. Ba su ma san inda za su je ba, ga kuma magariba ta ƙarato. Raihana ta ce, Umma ki haƙuri kawai mu nufi gidanku. Umma ta ce, ba za ki gane abin da nake nufi ba, gidanmu ba ki iya zaman shi. Raihana ta ce, zan iya. Ajiyar zuciya Umma ta yi sannan ta ce, to mu je. Suka fara tafiya. Raihana ta ce, kin ga idan muka je sai mu nemi wani gidan da za mu koma ko? Umma abun ya kashe ta, saboda haka bata sake kula Raihana ba. Ita kaɗai ta san matsalar da take a gidansu. Raihana ita kaɗai ta yi ta magana ba tare da Umma tana ba ta amsa ba har suka isa gidansu Umma. Suna shiga da sallama Umma duk bata ji daɗi don gidan ya haɗa da mutane iri-iri. Lokacin da suka yi sallama suka shiga, wani ɗan yayar Umma ne kaɗai a gidan zaune da gajeren wando babu ko singileti, ya ɗora ƙafa ɗaya saman ɗaya yana shan sigari. Umma ta fara mishi magana ya ce, sannunku kuma daga ina kuke haka kamar 'yan gudun hijira, ke kuma kin ɗauko wannan lasassar katifar ko ƙyanƙyaninta ba kya ji? Umma dai bata yi mishi magana ba, sannan ta ce ma Raihana su shiga ɗaya daga cikin ɗaki. Shi ma tasowa ya biyo su yana cewa, Raihana babbar yarinya. Kusa da Raihana ya je ya zauna sannan ya miƙa mata hannu alamar su gaisa. Ko inda yake bata kalla ba, don haka ya tashi ya fita daga ɗakin. Yana fita daga ɗakin Umma ta ce, kin ga ɗaya. Raihana ta kalli Umma sannan ta ce, ai ban ba shi hannu ba. Umma ta ce, baki san halin Kabir ba. Ɗan iska ne. Ɗan iska ne sosai mai rijista, saboda haka sai kin kama kanki sosai, sannan kuma kada ki kuskura ki sakar mishi fuska, in ba haka ba akwai matsala. Wannan shine dalilin da yasa na ce miki zaman gidan nan baya yiwuwa wurin mu. Raihana ta ce, to Umma mun je mu je mu kwanta. Ma je mu rinƙa kwana a titi ne ga gida. Umma ta ce, Allah dai ya sauwaƙe ina. To Allah dai Ubangiji ya sauwaƙe, ina gaya miki magana kina kawo mana shirmen banza. Shiru suka yi na wani lokaci sannan Umma ta ce, bara in je in yi alwala. Raihana ta ce, to. Umma ta ɗauki buta ta fita. Bayan ta yi alwala ta dawo, ita ma Raihana ta fito ta yi alwala. Kabir yana tsaye tsakar gida sai sigari yake zuƙa, yadda yake daga bakin shi idan zai fitar da iskar sigarin, tun daga nan zaka gane tatattaccen ɗan bariki ne. Raihana ta wuce kangal kangal za ta nufi bayi, shi ma bayan ta ya bi, juyowa ta yi ta ga ita yake bi, kaucewa ta yi gefe ɗaya don ba shi hanya ya wuce. Kallon ta yi da idanuwansa masu jan tsiya. Raihana ta sake ja da baya don gani take kamar hanyar bata ishe shi ba. Inda ta raɓe shi ma wurin ya koma lokacin da ya sake sanya karan sigari a bakin shi ya ja. Sannan ya busa mata hayaƙin. Tsaki Raihana ta yi ta nufi bayi ta shige ta kulle. Sai da ta gama abun da take sannan ta fito, tana buɗe ƙofar ta gan shi tsaye ta ce, malam ba ni hanya kaji.
Cikin maganar 'yan iska ya ce, "Na yi farin cikin ganin ki fa, ke baki ji daɗi da kika ganni ba?" Raihan ta ce, "Bara in gama abin da nake sai mu yi magana." Kabir ya ce, "Aikin gama yanzu ko?" Ta ce, "Sallah zan yi." Kabir ya ce, "Wace sallah kuma? Ga Umma can tana miki basar kawai, ta san miki ladar." Raihana ta wuto za ta wuce, ya sake shan gabanta ya ce, "An manta ana nan ana hutawa, shi yasa kika ƙi aure ko?" Raihan ta ce, "Da Allah gyara min hanya in wuce ko?" Yadda ta yi maganar babu alamar wasa. Kabir cikin maganar tashanci da izgilanci ya ce, Ke ji yarinya, wai ni zaki ma fuska? Bara dai an jima ta yi, tun da muna tare in dai na zumuɗi kawai ba abin da ya kamata na yi sai dai in kwantar da hankalina." Raihana dai bata sake magana ba saboda ta gama gane me yake nufi, ta raba shi ta wuce. Alwala ta yi sannan ta shiga ɗaki domin yin sallah. Suna zaune ita da Umma suka yi magariba a wurin har aka kira isha'i suka yi ta a tare. Bayan sun gama, Raihana ta ce, "Umma, wai me yasa ita Umma Halima ta rufe wancan ɗakin? Ai sai ta buɗe mana da ni da ke mu shiga ciki." Umma ta ce, "Ai sai ki je ki faɗa mata ko?" Dariya Raihana ta yi sannan ta ce, "Allah ya baki haƙuri." Umma bata sake magana ba. Bayan wani lokaci Raihana ta ce, "Umma, idan kina da kuɗi kawo in je in samo mana ko gari ne mu jiƙa, ni wallahi yunwa nake ji." Umma ta ce, "Ban da su." Raihana dai ta kula Umma cikin fushi, ta gama kular da Umma kuma ta lura Umma cikin fushi take, saboda haka ta tashi ta je ta kwanta saman wani ƙaton gadon ƙarfe da yake cikin ɗakin. Bata daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta don ta gaji sosai. Ita kuma Umma hankalinta ya kasa natsuwa, don haka ta kasa kwanciya, tana nan zaune kuma ɗakin babu fita. Ɗakin bai da haske kwata-kwata, duhu ne dulum tamkar duhun watan azumi, watan damuna. Raihana bacci take sosai, saboda haka cikin bacci ta ji Umma Sa'a cewa, "Wanda ta isa ce ta hau man gado, sauko." Umma ita kuma tana cewa, "Wai ku duk ina kuka shiga sai yanzu za ku dawo gidan don Allah?" Umma Sa'a ta ce, "Neman kuɗi muka je." Umma ta ce, "Neman kuɗi kuma kamar wasu mazaje?" Tsaki ta yi sannan ta ce, "Wai ni ma kuka zo yi ne, me kuka zo ma yi ne nan?" Umma ta ce, "A gidan da muke haya ne aka tashe mu, za mu zauna nan kafin mu samu wani." Umma Sa'a ta ce, "Amma ba kya da hankali Fatima, in ban da hauka kin san nan gidan ɗaki ɗaya ne, sai kuma ki kwaso ku taho, saboda Allah ki taho, ina amfanin haka?" Ita Raihanan aikin me take yi ne da ba za ta je wurin masu son ta su ba ku wurin zama ba? To me amfanin zawarcin nata? Raihana da ke kwance ta ji abun ya ƙi ƙarewa, ta tashi ta sauka daga saman gadon kusa da Umma ta koma ta zauna, sannan ta ce, "Umma, Umma Sa'a, ina yini?" Umma Sa'a ta ce, "Wani ini kuma? Ina amfanin Raihana? Da kyanki da dirinki da shigarki babu namijin da zai ganki hankalin shi bai tashi ba. Ina ni'imar da Allah ya yi miki? Dan baƙin ciki sai ki zauna ba hagu da ke duk masu sanyi sai ki ce su ba za ki kawai dai eh yanzu ke dai dan Allah na annabi a girman kin nan har a rasa a cikin masoyanki wanda zai baku gidan zama, amma sai ku kwaso da ke da uwarki ku yo mana nan, mu a ina za mu ajiye ku? Ki dage ki mori rayuwarki Raihana, ki samar muku yanci har mu ma mu zo mu ci arzikin. Umma Sa'a yayar Umma ce, idanuwanta sun bushe saboda ita tana da son abun duniya, sannan kuma tana da son kai. Ita kullum yaranta tana ƙoƙarin ɗora su kan turba ta gaskiya, amma ɗan wani duk inda za ta tura shi ga halaka kullum ƙoƙarin neman harka take. Amma ita ga 'ya'yanta nan duk ba sa jin magana. Zawarawa sun kai biyar a gidansu Umma, idan aka haɗa da Raihana da Umma mutum bakwai kenan. Mutum bakwai ne wanda ba sa da aure a cikin gidan. Raihana, da ke nake magana fa, kina ji na kin wani man kamar baki sani ba ina magana ko?
Cikin sanyi Raihana ta yi magana ta ce, "Umma, naji." Umma Sa'a ta ce, "To banda abinki, ke Fatima, ina za mu kwana? Kin san babu wuri a ɗakin nan, yanzu ina za ku kwanta?" Kabir daga waje cikin maganar ƙauraye da sholisho yana murzawa ya ce, "Umma, ita Raihana ai sai mu kwana ɗaki ɗaya da ita ko? Tunda ita muharrama ta ce." Umma ta ce, "Kai, da Allah rufa mana baki." Umma Sa'a ta ce, "To Fatima, me? Dan Kabir da Raihana sun kwana ɗaki ɗaya me? Tunda abun da duk gida ne, ai sai a haɗu a rufa ma kai asiri. Ke Raihana, ki kwana a ɗakin Kabir ɗin, ita kuma Fatima sai mu yi sikwacin nata a nan ko? Ko? Sai mu ɗan kwana a nan." Dariya Raihana ce sannan ta ce, "Umma Sa'a, Umma Sa'a kenan. Wannan kasafin naki yayi fa, amma huɗu barki ta farko ita ce na ɗauka, zan je yau cikin daren nan in samo mana gida." Umma Sa'a ta ce, "A'a, ki bari sai gobe." Kabir ya ce, Ke ƴan rainin hankali, Umma ta za ki fara gaya wa magana? Ni ban ɗaukar iskanci idan dai aka taɓo min ummata." Rana ta ce, "Yi haƙuri, ban zo wurinka ba. Da ‘yar uwata nake magana." Kabir ya taso daga inda yake zaune cikin layi ya shigo ɗakin, gaban Raihana ya tsaya sannan ya yi magana cikin muryar daba. Ya ce, "Shegiya zawarar banza, iskancin ki zai tsaya akan uwata ne?" Wato tagulla wata tagulla ya fito da ita daga cikin aljihun shi sannan ya ce, "Kin ga wannan? Ina iya yi miki aiki da shi daga nan sai lahira." Murmushi Raihana ta yi da gefen bakinta sannan ta ɗago ta kalli Kabir ta jinjina kanta. Ya ce, "Ni kike cewa za ki ci uwata? Za ki ci uwata?" Raihana ta ce, "Ai ban zagi uwarka ba saboda uwarka uwata ce, sai dai in lalata maka fata da duka." Dan bar ganin Umma Sa'a tana magana kana neman raina ma mutane hankali. Raihana zafi ne da ita sosai, dan idan na sadda kaina ƙasa ni na fi guguwa bala'i. Da ka taɓo ni gara ka je ka rungumi transformer. Ɗaure fuska ta yi sosai sannan ta ce, "Umma, kwanta." Umma ta bi Raihana da kallo da ta san Raihana ba magana ta sha mata kai ba. Ita kuma Raihana ta ɗaure aniya duk wanda ya sake taɓo ta ba ta mishi sauƙi tunda ba a tausayin su, kuma yanzu babu inda za ta je, a nan za su kwana. Ribas ɗan kaɗan. Umma ta bi Raihana da kallo da ta san Raihana ba magana ta sha mata kai ba. Ita kuma Raihana ta ɗauri aniyar duk wanda ya sake taɓo ta ba ta mishi sauƙi tunda ba a tausayin su, kuma yanzu babu inda za ta je, a nan za su kwana. "Umma, ki kwanta na ce." Umma ta bi Raihana da kallo, ita kuma miƙewa ta yi ta je wurin kayansu ta buɗe jakar kayanta ta fiddo wani wandon jeans ta saka ta ɗaure gam sannan ta dake cinyarta ta ce, "Da ni da kai duk wanda ya fasa ya ci uwashi." Tana gama magana ta koma ta haye saman gadon Umma Sa'a ta ce, "Umma Sa'a, ke ma zo nan mu sakwacin." Magana da ta faɗa ma ummarta ta rama mata. Umma Sa'a ta ce ma Kabir, "Je ka." Haka Umma Sa'a ta ci gaba da mitarta, daga baya ta je ta raba kusa da Raihana ta kwanta. Sanda guda haka zawarawan gidansu Umma suka ci gaba da shigowa ko ina suke zuwa oho. Dan ita dai Raihana tuni bacci yayi awon gaba da ita. Da safe kowa ya tashi lafiya. Raihana ko da safe bata yi ma kowa magana ba. Kowa shine yake ta sayan kalancin shi da kanshi da kanshi yake zuwa ya siyo abun da zai ci. Umma ta bawa Raihana kuɗi, ita ma ta je ta siyo musu koko, ta je ta siyo musu koko da alewa ta dawo gida. Bayan sun gama kalaci kowa ya fara wanka don fita inda yake zuwa ya yi damuwarsa. Ita ma Umma shiri ta yi don tafiya neman musu gida. Da za ta fita ta ce ma Raihana kula da rayuwarta, kar ta bari komai ya faru dan Kabir baya da mutunci. Raihana ta ce, "To Umma." Bayan ta ja mata kunne ne ta fita ta bar gidan. Haka kowa ya ta fita ɗaya bayan ɗaya, gida ya rage daga Raihana sai Kabir. Ta shi. Raihana ta fito daga ɗaki ta zo ta ja ruwa, bayan ta gama jan ruwan ta koma ɗaki ta je ta cire kayanta ta ɗauro zani ta ɗauki hijabi ta saka. Kwandon wanka ta ɗauko ta yo waje, tana zuwa ruwa ta ɗauke ta nufi bayi da kanta. Kabir yana ganin Raihana ta shiga bayi shi ma ya fito daga cikin ɗakin shi ya nufi ƙofar bayin ya fara ƙwanƙwasawa gam gam bamban. Raihana sai dai ta ce ehen ehen.
Ya ci gaba da kwankwasawa. Raihana ta yi masu banza kawai ta share shi. Ya ce, "Raihana, buɗe, zan shigo bayan gida zan yi." Raihana ta ce, "Wai kai wani irin tantirin ɗan iska ne? Tun ina maka gyaran murya ka sa na yi magana a bayi. Ai ka ga na shiga wanka, banda iskanci duk da ba ma ce. Duk da baka ce za ka shiga bayan ba, sai yanzu da ka ga na shiga wanka." Ya ce, "To ki buɗe mana, yanzu na matsu. Kina yin wankan ki, ni ma ina yin nawa uzurin." Raihan ta ce, "Ina wanka za ka shigo?" Kabir ya ce, "To me, ni fa ba za ki ganni ba." Raihan ta ce, "Ba na buƙatar ganin ka." Kabir ya ce, "Buɗe ƙofar don kutumar ubanki." Raihana ta yi mishi banza ta ci gaba da wankanta. Zaninta da ta ɗaure saman ƙofar ya janye ya riƙe a hannun shi ya ce, "Shegiya, yau kin fito tsirara in ga abin da kike ɓoyewa. Wani banza ma can ya ganki bare ni, ina ɗan uwanki muharraminki, dan na ganki me a ciki to?" Wani irin salati Raihana ta yi ganin lokacin da Kabir ya janye mata zani daga saman ƙyaure. Kallon rufin bayin ta yi, sannan ta kalli ƙofar ƙyauren ta ce, "Kam lallan Kabir ɗan iska ne, wato kila da babu rufi zai iya shigowa ta sama da kuma saman ƙyauren zai iya shigowa, da sai ya bi ta wurin ya shigo kenan ko?" Ta ce, "Allah ya sa kada ya ɗauka wani abu ya ɗauko wani abu ya ta leƙo ne." Shi kuma zama ya yi ya riƙe zanin gam yana cewa, "Don uwarki yau sai dai ki kwana a bayi, na faɗa miki, in ba haka ba wallahi sai kin fito na gani." Gaban Raihana ya faɗi ta ce, "Kai, wannan an yi ɗanyen ɗan iska wallahi." Hawaye ya zubo mata daga idanuwanta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duk zawarci ya ja min." Hannunta ta sa ta goge hawayenta idonta sannan ta ce, "Kai, Allah ka rufa mana asiri." Shi yasa haƙuri yake da riba a rayuwa. Lokacin da baka da haƙuri akwai matsala. Ana bani haƙuri in zauna a ɗakin mijina, gani nake kamar ba ƙaunata ake ba. Gashi yanzu ina haƙuri da ƙaton banza. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji Kabir yana cewa, "Shegiya, dan ma za a rufa miki asiri, ga magani har gida an hutar ki fita, shine sai kin tsaya kina wani jama mutane aji. Ki fito ki anshi rabonki ko kin samu na bacci rana." Rayhan ta ce, "Subhanallah." Ita dai ta kasa magana don ji take kada ta sake magana ya balle ƙofar ya shigo. Raihana tana cikin bayi sai kuka take, tana da na sanin zuwan su gidan nan. Ji take ina ma da za ta dawo yanzu. Abin da ya wuce a baya da zai dawo, da ta gyara zamanta da aminunta. Ta ce, "Allah ka bani miji ko a gidan haya ne, wallahi ko bai ma da matsuguni, wallahi zan zanna da shi. Lallai zan je in samu Farida mata faɗa ta ƙara zage damtse ta kula da mijinta don samun tsira duniya da lahira. Wato idan kana zawarci gani ake kai ɗan iska ne." Tsaki ta yi sannan ta ce, "Allah ya tsine ma Kabir albarka." Maganar shi ta sake juyowa yana cewa, "Na rantse da Allah idan wani ya shigo gidan nan baki fito ba sai na ja miki sharri." Rayhan ta ce, "Kaji ɗan iska kuma ko?" Ita dai ta yi shiru tana addu'ar Allah ya tsallakar da ita. Tun tana zaman bayi na marmari har ta gaji da zama, ya ishe ta gaba ɗaya, ta ji ta gaji da zaman bayi. Tun tana kukan zuciya ta fara mai ƙarfi. Shi kuma Kabir sai maganar batsa yake. Raihana tana jin shi amma ta kasa magana. Har aka kira azahar Kabir bai fito ba kuma bai dawo mata da zaninta ba. Kan wasa wasa fa farin girki. Tana cikin bayi har yanzu tana kuka tana tsine ma Kabir albarka, tana nadamar zuwanta gidan nan tare da neman ma duk macen da ke faɗin duniya Allah ya raba ta da zawarci. Duk inda ka samu ka raba ka yi haƙuri, wata rana sai labari. Idan kuwa ka ce zawarci za ka yi, lallai yanzu ka fara ganin wulaƙanta dan baka da mutunci da kima da daraja a idon kowa. Raihana ta ce, "Yanzu da ina da aure na, me zai kawo ni gidan nan har in yi wanka? Ko ma na zo na yi wanka, ai ba bai isa wulaƙanta ne haka ba." Wani irin ihu Raihana ta yi kamar mai shirin hawa boyi. Kabir da ke zaune ya ji ƙarajinta ya ce, "Kima alƙawari idan za ki ban in sha nono zan ƙyale ki." Raihana ta ce, "Allah ya tsine maka albarka, wallahi ban iya wallahi a ce an gifta gawarka a gabana ka mutu ba, tsinanne dan iska kawai." Kabir ya ce, "Ban mutuwa wallahi har sai ina samu abin da nake so a wurinki. Aha, sai na sha nono, in ba haka ba kuma to."
Ina samun abun da nake so yau ma in mutu bana jin komai. In ya so in kina son na mutu ki bani kawai in hau. Kiran sallar la'asar Rayhana ta ji an fara, wayyo Allah na, na shiga uku na lalace ni Rayhana. Kabir, dan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bani zani na, dan girman Ubangiji, dan girman Ubangijinmu. Sai kiran Allah nake a cikin bayi, ka rufa min asiri. Kabir ya ce yarinya da ni kike zancen? Bakin ciki yasa Rayhana ta yi shiru, ta koma kuka ƙasa ƙasa. Ga ta ta gaji da tsayuwa amma babu damar ta zauna cikin bayi don tsikar jikinta ma a tashi take. Tana cikin kuka ta ji an yi sallama, gabanta ya faɗi, ta ce Allah ka sa ma Umma ce. Lokacin da hawaye ya sake zubo mata daga idanta, gaishe da Kabir ta yi sannan ta ce dan Allah Raihana tana nan? Kabir ya ce ba ta nan. Daga cikin bayi Raihan ta ce Zulaihat ina nan, ƙarya yake, rufa min asiri, kada ki fita daga gidan nan dan girman Allah. Kasancewa Zulaiha ba ita ɗaya ba ce ta zo, su uku ne. Ita ma da ɗaga muryarta ta yi sannan ta ce kina ina ne? Raihan ta ce gani nan a bayi, shiga ɗakin ki ɗauko man kayan sawa. Har za ta shiga ɗaki Kabir ya ce bar munafuka, ga fazaninta nan ta bani riko da za ta shiga wanka, an shi ki miƙa mata, baƙar munafika. Kusa da shi Zulaiha ta matsa ta karɓi zanin ta miƙa ma Raihana ta ɗaura, ta sako hijabinta sannan ta buɗe bayan ta fito. Tana fitowa da gudu ta je ta rungumi Zulaiha ta fashe da kuka ta ce Allah ka raba kullihin musulman duniya da zawarci, Allah ka raba matan duniya da zawarci. Ƙawayen Zulaiha suka amsa da amin baki ɗayansu. Kabir kuma sai hararar Raihana yake. Alwala ta yi sannan suka shiga ɗaki baki ɗayansu. Suna shiga Raihana ta fara sallah, ko gaisawa da su bata tsaya yi ba sai da ta gama sallah sannan ta shirya ta saka kayanta. Ta kalli Zulaiha ta ce yau kin ceci rayuwa ta Zulaiha. Ta kwashe kaf abin da ya faru ta faɗa musu. Kawai Zulaiha ta yi dariya ta ce ki ai mai sauƙi ne, shi yasa kin ganin nan na rufa ma kaina asiri da na fara zawarcin nan, mijina yana shaye-shayen, mutane suka matsa man in kashe aure na, na kashe aure na, na koma gida, sai gashi ni kanin kishiyar mama na zai min fyaɗe. Tsakira ya ta ce Allah dai ya sauwaƙe. Ƙawar Zulaiha ta ce idan dai kana zawarci wulaƙanci iri-iri sai ka fuskance shi. Ni wallahi da na ga mace tana ɓalɓal tana harbe-harbe a gidan mijinta sai na ce to ta rufa ma kanta asiri, kar ta kuskura ta ce za ta fara zawarci, ta yi haƙuri ta yi zamanta a tare da mijinta, in ba haka ba kuma to za ta ɗanɗana kuɗanta. Rayhan ta ce gaskiya aini yanzu idan na yi aure ko mijina ya kore ni babu gidan uban da zan je, bare ma insha Allah ba zan mishi abun da zai bata mishi rai ba, tarairaye shi zan yi in kula da shi, ba zan ba shi abu daga tsaye ba, zan girmama shi sai ya ji daɗin aure na wallahi. Dariya suka yi baki ɗayansu. Rayhan ta ce ban san wulaƙanci ba fa, dukkansu suka yi dariya baki ɗaya. Rayhan ta ce Zulaiha waye ya faɗa miki ina muna gidan? Ta ce da na je gidan da kuke haya ba ku san, sai na je na tambayi goggo, ta ce tana jin kina gidan ummanki. Rayhan ta ce ashe ta san muna nan. Zulaiha ta ce eh. Rayhan ta ce ina yaranki? Ta ce na mayar da su kamar yadda kika ce. Ke Raihana matar shi kin san bata taɓa haihuwa ba ko? To ta ce ba ta riƙe mishi 'ya'yan shi. Ta yi yaji tana gidansu, yau ya zo gidanmu ya ce ma baba a yi haƙuri yana biko. Raihana ta yi dariya sun ta ce kin ji ita kuma banzar za ta yi makanta. Mu mata muna da matsala, da sai ta kama yaron ta riƙe, to me a ciki? Zulaiha ta ce bakin ciki zaki man, ki bar banza ta yi tafiyar ta duniya, sai wani ya rasa wani, sai wani ya rasa wani yake samu. Daga ka miki taɗi shine ne kuma zaki min bakin ciki. Raihan ta ce ba bakin ciki ba ne, gaskiya ce, da ke da ita babu wanda ya kawo wani, ki yi haƙuri ku yi zaman ku. Zulaiha ta ce kar in ta ga dama ta zanna a can. Raihan ta ce to yanzu ya aka ƙara? Zulaiha ta ce da aka kira maganar komawa cewa ne gaskiya ba zan koma ba. Raihan ta tabi baki ta ce shegiya, dama ni na samu damar ki mana, wallahi da komawa ta zan yi. Dariya Zulaiha ta yi sannan ta ce ke jan ajin fa. Su duka suka kwashe da dariya. Raihana ta ce wani aji yarinya? Ai aji ka an riga da an wuce shi, ai aji cikin gida ake jan shi, bari ki shiga daga ciki sannan kina ki ja ajin. Idan ya ga za ki raina mishi hankali sai ya haƙura da ke, kin san su mazan da nasu halin, daga zaran ya kalli zaki wani raina shi, shikenan zai rabu da ke.
Amma ki lallaɓa kawai ki koma tun da dama ta samu kafin ta wuce. Zulaiha ta ce insha Allah, haddace mun ya alifin ya san na a laifinsa ne yasa na ƙara aure, tana kwaikwayon maganar mijin nata. Duk suka sake shekewa da dariya. Zulaiha ta ce kai ku tashi mu tafi, idan muka biye Raihana a nan za mu kwana, kin ga har an fara kiran sallar magariba. Lokacin da suka tashi baki ɗayansu, hijabi Raihana ta sa don yi musu rakiya, tunda ta ce su tsaya su yi sallah amma sun ce sai sun je gida. Bayan ta raka su ta dawo, bata shiga gidan ba, ko ƙofar gida ta zauna tana jiran wanda zai shiga gidan. Tana nan zaune ƙofar gidan babu alamar wanda zai zo. Kabir ne ya fito daga cikin gidan, ya kalle ta sannan ya wuce. Miƙewa ta yi da sauri ta shige gidan, tana shiga ta kulle ƙofar. Shi kuma yana ganin ta shiga ya fara bubbugawa. Raihana ta sa ta dawo ta ce ko masu gidan ne suka fara dawowa. Tana zuwa ta ce waye? Ya ce ubanki ne, buɗe mana gida tunda ba gidan ubanki ba ne. Raihana ta ce an ƙi a buɗe sai masu gidan sun dawo. Ya ce na rantse miki idan na biyo ta sama kashinki ya bushe. Raihana tana jin haka da sauri ta ɗaga kanta don ganin katangar gidan zai iya shigowa, yasa ta yanke shawarar buɗe mishi, amma sai ta koma ƙofar gida tana maganar zuci. Ta ji ya ce baki jina ne don kutumar ubanki? Da sauri Raihana ta buɗe ƙofa tana ƙoƙarin fita, yana ƙoƙarin shigowa. Da sauri ya riƙe ta ya lallatsa mata nono. Ta ce wayyo Allah na, wayyo Allah na, na shiga uku. Sai matse su yake yi. Ya haɗa ta da bango da ƙarfin bala'i. Shi ƙoƙarin shi ya rufe gidanta, ya rufe gidan. Ita kuma sai yage baki take tana jama'a ku kawo ɗauki. Ɗaɗe mata baki yayi da hannun shi yace shegiya, sai kin tara mana mutane, ni ban taɓa ganin wanda bai san arziki irin ki ba wallahi. Ana ƙoƙarin rufa miki asiri ke kuma kina so ki tona ma mutane ko? Hannun shi ya sake kaiwa saitin mamanta, da sauri ta zame tana ƙoƙarin fita dan da kafarta har ta taka sumintin ƙofar gida, ya jawo mata wuyan hijabi ku ya dawo da ita ciki. Dukiyar fulanin ta ya sake kaiwa hannun shi kafin ya ƙara taɓawa. Raihana ta yi kukan kura ta kai bakinta saitin hancin shi, ta yi mishi wani irin cizo. Shi kuma lokacin da ya ga ta buɗe bakinta ta nufo fuskar shi, tunanin shi kiss za ta yi mishi, saboda haka ya saki baki. Lokaci ɗaya ji cizo kuntai sai hanci kat. Ha ba Kabir ya ji shi a duniya yake ko a lahira, mugun cizo da ta ma hancinsa. Tana ganin ya rufe idanun shi yana ihu, ta yo waje da gudu, tana fitowa suka haɗu da Umma. Kash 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 kash, masu saurare, a nan zan dakata sai kuma a littafi na huɗu don jin yadda za ta kaya. Lallai fa kuna jin yadda labarin ke tafiya, zawarci kenan. To Allahu Ubangiji ya raba matan duniya da zawarci. Allah ya ba ku haƙurin jure zaman gidajen mazajen ku. Ni Sadiq na kawo muku labarin zawarci domin inganta rayuwarmu. Allahu Ubangiji ya ba mu iko da dama na haƙuri da zama a gidajen mazajenmu a duk inda muka same su, mazajenku a duk yadda kuka samu gidajen. Kar Binta ta min dariya, na ce mazajenmu sai ta ce ni ma ina jerin matan ne, to ni ina jerin maza. Sannan maza ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku sani cewar Allah ya ba ku amanan matayenku, ya ɗaura muku su komai, duk komai na duniya yana wuyanku. Kuma ku sani cewar an yi ku da tausayi, ku ji tausayinsu don Allah. Kun san dai an hadisai da dama da suke nuni da cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, saboda haka mu yi koyi da shi don girman Allah, don girman Allah. Kada ku dinga wulaƙanta aure. Mata, maza, mata, maza, mata, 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 ku ne gaba. Ku riƙe aure, ku yi biyayya ma aure. Sannan na sani wasu mazajen ba za haƙuri ake a zanna da su, kuma na san mata suna haƙuri. Ku ƙara haƙuri. Saboda amma duk da haka maza ma suna iya bakin ƙoƙarin su wurin haƙuri da mata. Ku sani cewar Sai a hankali rayuwa. Saboda haka zan muku bincike ga abubuwa da yawa wanda zai taimaka wurin gyara aure ɗin kamar yadda na muku alƙawari. Don Allah da Annabi ku yi haƙuri ko ku ci gaba da haƙuri. Allah ya ba mu ikon haƙuri da junanmu a duk zamantakewa da Allah ya haɗa mu, ko da na ɓangaren kasuwanci ne ko kuma na angwantaka ko kuma na zaman gidan haya da sauransu.
To, a je sha'ani kawai. Saboda haka kawai sai kun ji ni a cikin littafi na huɗu domin jin yadda za ta kaya kamar yadda na sanar da ku. Littafin dai littafin Milat Musa ita ce ta rubuta muku labarin Zawarci.